Mata, ku sani cewa aure shine darajar ƴa mace kuma shine mutuncinta. Idan mijinki yana baki ci da sha, suturarki, ya tsare miki haƙƙinki, ya san mutuncinki da na iyayenki, ki ɗaga hannu ki gode ma Allah. Wata tana so ta samu kwatankwacin hakan ma bata samu ba, amma ke kin samu, zaki watsi da damarki. Rayuwar zawarci bata da wani amfani, bata da wata fa'ida. Mafi yawancin wasu matan da suke fitowa daga gidan mazajensu ba da son ransu suke fitowa ba, saboda babu yanda za su yi ne, ko suna so su ci gaba da zaman gidan auren, ba su da yanda za su yi. Allah ya rubuta sai auren nan ya mutu, saboda shi aure rai ne da shi. Amma mafi yawancin wasu matan kuma su ne silar warwarewar aurensu, saboda suna tunanin abin da ba su yi a baya ba, yanzu ai na ga ƙawata ko kuma na ga su wance, ai yanzu da suke rayuwarsu sun ci gaba, sun yi menene. Ba haka ba ne. Idan kika yi haƙuri, duk daɗin duniya idan kina gidan mijinki ma Allah zai iya kawo miki shi. Amma in kika yi ma Allah butulci, kika yi yanda za ki yi auren nan ya mutu, to ko kin fito duniya za ta iya juya miki baya. Kaɗan daga cikin ikon Allah kenan. Amma idan kika yi haƙuri kika jure, in aurenki ya mutu, to kin gani ba laifinki ba ne, Allah dama can ya rubuta aurenki zai mutu. Amma a gaskiya akwai matan da da yawa yanzu burinsu wasu kawai su ɓalla aurensu domin su fito duniya ta dama da su. Su kuma waɗanda suke wajen, mafi yawancinsu su kuma so suke su ga sun yi auren sun kauce daga gaban iyayensu, saboda sun ma gaji da rayuwar wajen. Amma ke kina ciki, Allah ya rufa miki asiri, kin yi auren nan, amma kina ƙoƙarin ki butulce ma Ubangijinki. Mata, mu farka daga wannan baccin da ya ɗauke mu. Mu gane cewa aure shine mutuncin ƴa mace kuma shine darajarta. Duk wanda Allah Ubangiji ya ba ma mijin aure a wannan zamanin da muke, to ta ɗaga hannu ta gode ma Allahnta. Saboda ba ƙaramar kyauta ya mata ba, saboda aure martaba ne, mutunci ne. Za a daraja ki, za a mutunta ki. Abin da za a yi ma budurwa, idan ke matar aure kika zo, ba a isa a yi miki shi ba, saboda mutuncin igiya ukun nan da kike da shi. Amma budurwa fa, ita ba ta da kowa, ba ta da nauyin kowa, za a iya mata duk abin da aka ga dama. Amma ke fa, saboda kina da aure. Amma mata da yawa yanzu sun yi watsi da wannan damar, suna ganin ai gara su fito ai gwagwarmayar rayuwa da su suma. To gara ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki. Duk wata gwagwarmayar rayuwa kina gidan aurenki ma za ki iya yi, in dai mijinki ya baki dama. Ai akwai sana'o'i kala-kala, wa'inda sana'o'in da 'yan wajen suke yi, walau makeup ne, walau menene, in kina cikin gidanki, in mijinki ya barki, za ki yi shi. Za ki yi. To mata, don Allah ya kamata mu gane, mu sani cewa mu muna da daraja kuma muna da mutunci. Mu gyara, mu daina hakan, kwata-kwata bai kamata ba. Mata, don Allah mu farka daga baccin da muke yi. Na gode, na gode. Sai mun haɗu a kashi na gaba.